Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Saki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Iya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba masu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Mai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you'll get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin tsaro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Me ya kawo ki?
Kin yi mamakin gani na
Sosai.
Kwantar da hankalinki. Dama na zo miki ne da wani labari. Aisha Musa tana shirin auren Lukman.
Eh? Me kika ce?
Au, kin yi mamaki? Ai dama an ce makashinka yana tare da kai. Shi yasa na ga in zo in sanar da ki tun wuri ki san abin da kike yi.
Ita Aisha Musa ce take son auren Lukman?
Normal, ni dai na barki lafiya, kin ga tafiya ta.
Kai. Aisha Musa za ta auri Lukman. Akwai ƙura. Akwai ƙura.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Zo ku zauna.
Me ya kawo Nabila da gidan nan?
Zauna ki ji.
Ina jin ki.
Da ba ina gaya miki ba, kina ɗauka wasa? Abin da ta zo take gaya min kenan, wai Aisha Musa za ta auri Lukman. Gaskiya Aisha Musa ta ci amana ta. Ban taɓa tunanin maciya amana ba ce ita sai yau. Kai shi isa tsakaninka da ƙawa ba yadda duk yanda kuke. Har ita ce za ta ce za ta auri Lukman? Duk yanda nake da ita? Me yasa mu mata wai ba mu da amana ne? Me yasa mu mata maciya amana ne, ba mu da yadda ne wai? Duk yanda kika ɗau yadda kika ba mace sai ta ci amanan ki. Me yasa wai?
Wannan wani irin mugun labari ne?
Ɗazu-ɗazun nan ta bar gidan nan take bani labarin. Duk macen da ta nuna tana son shi zai so ta. Idan kuma har shi ya furta yana so, to da gudu za ta anshi soyayyarsa. Saboda mijina ya kai namijin da duk inda ya shiga mace za ta so shi. Ki ji wani magana da take gaya min fa. Wasan ashe tana min jirwaye ne mai kama da wanka. Ta zo har cikin gidana ta gaya min magana.
A gaskiya ina ganin akwai rashin fahimta a wannan magana, amma ai Aisha Musa ba ta ci amanar ki ba.
Wallahi da gaske take yi. Kin ga kuwa tsugunno bata kare ba wallahi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. Sabo. Yau. Ina zuwa.
Ashe kin ɗau murya?
Eh mana.
Ina zaune sai na ce kin ce wai yanzu na ce to Allah ya sa dai lafiya.
Dama abin da yasa na kirawo ka. Ka san an ce shawara dole sai da mai ita. A game da auren nan ne na azumi. Shi yasa na kirawo ka.
An samu wani ne? Kuma dan wane ne, a ina yake? Kin san mu muna son mu san mu ji asali don mu san inda za mu tura 'yarmu.
Haka ne. To ba wani ba ne ba dai. Na daɗin ne dai ya dawo.
Lukman?
In Allah ya yarda. Uwarsa ce ta tako da ƙafafunta. Ta zo nan ta same ni, ta bani haƙuri, ta ba da haƙuri, ta ba da haƙuri. Ta dawo nema mashi wa auren azumi. Na ce to na amince. Shine na ce to bari in tura a kira mun kai. Mu zauna mu ɗan tattauna ko?
Ban gane kin mata alƙawari ba.
Eh mana.
Kina zubar gwab. Komai kawai sai dai ayi a miki.
To wannan ai biki lissafi ba. Wallahi biki lissafi ba.
Sabo.
Eh?
Ina fa da iko akan Azumi. In aurar da ita da duk wanda nake buƙata.
Idan ba ma raye ko? Ke ɓangaren mace kike, ba ku da ƙarfi, mu ne ni kanin mahaifinta. Sai dai idan ba ni da rai, amma matuƙar ina da rai to ni zan aurar da ita. Ba ke ba. Kuma aure wannan, kin ga wannan auren ai daidai yake da yanda kike. Aure ne a makance. Wallahi aure ne. Wallahi ana yin auren nan, i wallahi.
Ni kake wa gorin makanta? Makanta na fa ba fa da ita na zo gidan nan ba. Da idanuna fa na zo gidan nan. Sabo, kake buɗe baki kana gaya min haka?
To da Allah ya ɗora miki, mu kuma sai ki ɗora mana abin da mu shirya ba?
Sabo.
Marka.
Kai. Sabo.
Marka.
Ni kake kiran suna na yau da bakinka?
Ba shi Lado ya sa miki ba? Baban naki Lado. Ko ba sunanki ba ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutuwa mai tonon asiri. Yanzu saboda Allah shi ne ka zo kana gaya min wannan kalmar magana, kana ce min marka.
Ba zan maimaita ba, tunda ni ma yaro ya ji ya ci mutunci na. Ke abin bai zame miki abin da zaki taimakan ba, har ma wai za ta zo ku haɗa kai irin naku na mata. To kitso ne? Ai ba kitso ba ne wannan, kitson ma an kun yi shi da kwarkwata. Kuma mu idan mu a buɗe yake tar. Yawwa, idan mu a buɗe yake. In dai ina da ƙarfi na da laina da lafiyata, ba zan yi da ai auren nan ba. Ba Lukuman ba, wallahi ba Lukuman ba, sai in lulluƙa masa ashar.
Inna
Lukuman, wallahi sai lulluƙa mai ashar.
Me yasa kake faɗan wannan kalmar magana? Eh? Allah ma fa kane mai laifi ya yafe maka. Me yasa ba za ka yafe wa yaron nan ba? Kana ji? Bari ka jin gaya maka gaskiya. Wallahi auren nan baka isa ka hana shi ba. Ni da ke gaya maka wannan.
Humaira, tun da nake ban taɓa ganin abin da ya bani mamaki irin wannan. Ba a taɓa cin amanata ba kamar yadda Aisha Musa ta ci amanata.
Ni kaina na yi mamaki wallahi.
Tabbas sai ta gane kuskurenta na cin amanata.
Yakin ya miki yawa Hasina. Hana auren mijinki zaki da Siyama ko kuma hana soyayyar Aisha da mijinki zaki? Wanne zaki daga ciki?
Ba wanda zan bari ya kasance a cikinsu. Ki zuba ido, za ki ga abin da zai faru.
Kafin zuba ido akwai shawarar da zan baki.
Ina jinki.
Kafin ki ɗauki mataki, ki fara tabbatar da gaskiyar abin da Labila Lady ta gaya miki, sannan sai ki yanke hukunci.
Magana da muka yi da ita jiya, ita kaɗai ta isa hujja. Ta isa ta zama duk wata amsa da nake nema. Sannan ke kanki ga abin da kika gaya min. To wace hujja zan nema bacin wannan?
A'a, ni fa ban ce miki na gansu suna soyayya ba. Ni fa na ce miki na gansu suna tsaye ne.
To idan ba soyayya suke yi ba, me zai sa su keɓe su biyu? Me suke yi? Me kuma suke aikatawa?
Wannan kuma ni ban sani ba.
Abin da suke cewa bai wuce abin da Lady ta zo ta gaya min ba.
Tun kafin haka, Aisha Musa ƙawarki ce. Tana da lambar wayan mijinki kuma shi ma yana da nata, haka ne?
Haka ne.
Idan kun samu saɓani, ita ke daidaita ku fa. Haka ne?
Haka ne.
Me yasa baki taɓa zarginta da soyayya da mijinki ba? Sai yau da wata ta gaya miki?
Humaira, nawa Aisha Musa ta baki har da kike zuwa kike so ki kare ta?
Ni? Ni ba kare ta nake ba, amma zan zo har gida da hujjoji na zan karyata Lady. Sai an jima ni kin ga tafiya ta.
Mata, mata.
Sannu.
Mama ba ta nan, bashi ko tara.
Haba Asiya, to ai ko baki sani ba bai kamata ki mun magana irin haka ba.
Allah isa dai kin ji haushi.
To akan me zan ji haushi? Ni da na saba da rashin tarbiyya. Sannu kaji?
Na ga alama tun daga shi kina yawo gidan surukai.
To ai ke na ga rashin tarbiyyar taki ce ta sa baki samu gidan surukan ba ko?
Ke?
Kin ga Asiya, ni fa ba fitina ta kawo ni nan ba. Wai me yasa a duniyar ki ba kya so na kin tsane ne? Me ne miki ne?
Tun da kika shigo rayuwarmu muka kasa samun zaman lafiya. Hakan yana nufin kin ga ke ba alkhairi bace a rayuwarmu.
Da ni ba alkhairi bace a gare ku, amma ba za ta sake ɗaukan kafar ta je nema mulkuman aure na ba.
Dalla ki tsiya ku ki fice mana daga cikin gida.
Amma kin bani mamaki Asiya, wallahi ban taɓa tsammanin zaki ci min mutunci haka ba.
Ai kaɗan ma kika gani muddin biki fita daga harkar Yaya Lukman ba.
Okay, haka kika ce?
Eh.
Haka kika ce? To mu zuba mu gani.
Hello?
Hello Hasina.
Ke ne zaki ci wa amana? Ni zaki munafinta?
Me ya faru kuma?
Ban sani ba.
Dan Allah ki faɗa min abin da na yi miki.
Ashe ke munafuka ce? Maciya amana? Ke ne zaki ci wa amana? To wallahi sai na yi maganin ki.
Wai menene ya faru?
Ni zaki munafinta? Ni zaki yaudara? Wallahi sai na yi maganin ki.
Hasina, amanar me na ci miki?
Kar ki raina min hankali mana, kar ki gaya magana banza mana.
Anya Hasina kina cikin hayyacinki? Anya ku kin san me yake faɗa?
Wallahi zan ɗura miki ashar.
Hasina, anya ku kin san wa kika kira a waya?
Na sani mana, Aisha Musa ce, maciya amana, munafuka.
Munafuncin me ne miki?
Duk yanda nake da ke, ni zaki ci wa amana Aisha?
Wai amanar me na ci miki ne?
Yanzu yanda nake da ke, ashe har zaki ci amana ta? Ki je ki soyayya da mijina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ya faɗa miki wannan magana.
Ban sani ba, banza maciya amana.
Kin ban mamaki Hasina.
Ba ni da mutunci, wallahi in dai akan mijina ne zan iya ɓata da kowa.
Yanzu akan abin da baki tabbatar ba shine kike min haka?
Ban yi komai ba ma, ki jira gaba, kuma daga yau babu ni babu ki.
Hasina. Hasina. Kin kashe?
Me ya faru kuma?
Mama, Hasina ce ta kira ni. Wai tana zargin ina soya da mijinta.
Wai Hasinan har ta da yadda da wannan maganar?
Wallahi ni ma ban san waye je ga mata wannan magana ba kuma har ta yadda. Ina magana fa tana kashe min waya.
To wannan munafiki aka samu ya je gaya mata wannan magana?
Wallahi ban sani ba mama. Amma kin san me? Bari shirya in je in sami ta mai magana.
Kar ki je yanzu. Yanzu tana cikin fushi, ki bari sai ta huce.
Haka ne.
Salamu alaikum. Ah! Ikon Allah. Ina muka samu lemuka haka? Ke, ina miki magana na cewa ka mana lemuka.
Wannan ya wahalalliyar yarinyar ce mana.
Wace ce wahalalliyar yarinya?
Siyama mana.
Siyama? Wadan Allah dan Annabi Asiya in tambaye ki. Wa mai siyama ta miki ne da baki a kaunarta?
Mama, wallahi kwata-kwata wannan yarinyar ba alkhairi ba ce a gare mu, dan Allah ki fita daga harkarta.
Ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yarinyar da take ƙaunar mu take ƙaunar jinin mu? So kike mu kaunaci wacce ba ta ƙaunar mu? Wannan mai farar kafa?
Wallahi mama san ba na son ta, na tsane ta.
Kin ga akan siyama? Na rantse da girman Allah ranki zai ɓaci hannu akwati. Wallahi. Kuma bari ki jin gaya miki, ki ɗauki lemon nan ki je ki sa musu a firji. Allah ya mata albarka ta haihu.
Na zo miki da magana mai daɗi, amma na ga kina ta ɓaɓɓata rai.
Kawai ka gaya min abin da ya kawo ka, ka tafi gida ni kuma in koma cikin gida.
Ba zan tilasta miki ki gaya min abin da yake damun ki ba. Shine, dama ba komai ba ne ba. Na zo ne akan maganar komawa ki ne.
Au sai ya ku ga damar zuwa ma.
Haba Hasina, kin san fa halin da muke ciki, sai da na lallaba mama tukun ta yadda tukun.
Ka ƙarashe munafuncinka.
Munafurci kuma Hasina.
Na lura so kake bakin ciki ya kashe ni. Wai yanzu a ce ma ka rasa wacce zaka bibiya sai Aisha Musa saboda ka kuntata min ka muzanta min. Dan haka babu abin da zaka gaya min, kawai ka tafi. Ba zan koma ba.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Lafiya kika ce kina son gani na?
Lafiya lau, amma fa ba kalau ba gaskiya.
To, me yake faruwa?
Eh, wannan kanan uban na kuma mara mutunci. Da yake Allah bai dora mashi ya ga darajar mutane ba, ko kuma ya dora wa kansa. Wai ni ya kalla ya ce da ni, wai ban isa iko da azumi ba.
Shi bai san kin isa da ita ba ne?
A'a, bai sani ba, saboda rashin kunya ta hana shi ya sani. Wai ni yake cewa wai ya za a yi ma ni in yi iko da azumi Har in ba da ita. Wai ni Sabo yake kalla yake cewa da ni idan na yi zuciya in haifi ya mace in ba Lukman ita.
Inna Sabo ba shi da mutunci. Inda mutunci ya haɗa ma bai haɗa hanya da su ba.
Wai ni Sabo yake kallo ya gaya min ya ce da ni in yi zuciya wai in haifi ya mace in ba Lukman ita.
Kaka, kaka yake haihu mana.
Yau wa alaikum salam. Yar halal. Ai yanzu nake cewa dama ke kaɗai nake jira. Ɗauki kulan nan karki ƙasa a gwiwa maza ki kai gidan su Siyama.
Kai mama dan Allah.
A. To ba za ki kai ba ne?
Ni ba haka nake nufi ba.
A in ba za ki ba ɗauko min mayafi na ni sai in kai. Ayye. Ƙwarai. Ai tsawon mu da ya ko?
Ai sai ki samu farin mama.
Zaki na zaki? Me kika ce? Hasiya! Za ko ki da gidan nan ki tabbe ni. Ina jiran ki. Sai kuma kin ga kular wallahi. Ha?
Ah, Aisha. Ya kika tsaya a nan baki kama aiki aikin gida ba kin takura kanki a nan.
Wallahi mama, har yanzu abin da muka yi da Hasina ne yake damun zuciyata. Gaba ɗaya raina a ɓaci yake.
To, ai abin da ciwo, amma haƙuri zaki.
Mama, dan Allah ki bar ni in je in same ta mai magana ido da ido, wata kilma fahimci juna.
A'a, Aisha, yanzu zuciyarta ta ɗau zafi, ki bari in Allah ya kai mu gobe sai ki je ki same ta kannan ta wuce, yanzu kika je sai ku yi ɓatatta da ita.
Dama ɗazu na zo wajen Hasina akan maganar komawa ta. Sai take ce min ita ba za ta koma ba.
Saboda me?
Wallahi shine ban sani ba. Amma sai dai ta yi min shagube.
Shagube kuma? To akan me?
Haka ta ce min sai dai in je in auri Aisha Musa.
To kai zaka auri Aisha Musa ne?
A'a, ni ba ni da wata alaka da Aisha Musa.
To ba rami, me ya ka zancen rami?
Eh to, ina dai zaton dai wanda ba sa son tarayya ta da ita ne suka ziga ta, ita kuma ta hau ta kama ta zauna.
To shikenan. Kana ji, za mu yi magana da ni da ita Hasina. Duk yanda muka yi zaka ji.
To shikenan mama, na gode.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance.
Ko abin da ya samu uwarta bai ishe ta izina ba. Ana gaya mata magana ba ta ji.
Tantance sharrin duniya ce, yarda an
Waye? Wane ne?
Ni ce.
Au.
Kin ci sa ina ganin girman tsofaffi da na gaggaya miki magana.
Wace ce wannan?
Amsa, suna na Asiya kanwar Lukman. Plus ɗin da Siyama jiya ta kai gidanmu abinci shine na dawo muku da shi.
Ke kuma wace ce wannan? Wace yarinya ce wannan? Wace ce?
Gashi nan. Tana ina ne ko ba ta nan?
Gata.
Yar wahala, ashe kina ciki.
Ga kina yar wahala, yar ƙananan mutane masu magana biyu.
Iyaye na kike gaya wa haka?
An gaya miki ɗan, ko jiya ma darajar da kika ci dan dai gidanku na zo, amma in ba dan haka ba baki isa ki gaya min magana na ƙyale ki ba.
Wato yanzu na zo gidanku shine kika samu damar gaya min bakar magana ko?
Ke, kalle ni da kyau.
In kalle ki in kalli me?
Kaf faɗin duniyar nan gidanku kaɗai ne kika isa ki gaya min magana na ƙyale ki, kuma shi ma saboda uwarki. Idan ba daban haka ba duk inda ka gaya magana sai na wulaƙanta ki kuma na wulaƙanta uwarki kuma in ga abin da zaki iya.
Azumi, me haka?
Ina kawai ki rabu da ni ne kora mata dan nan na mata cewa ba tsoronta nake ba.
Ni kike gaya wa haka?
An gaya miki din me zaki iya kewa ce ce.
Zan nuna miki ko ni wace ce.
Idan ke yar halak ce, ki hana na auren Lukman, wallahi aure kamar an yi an gama sai dai ki mutu.
Ke yarinya, dan Allah ki haƙuri ki tafi inda zaki.
Zan tafi, amma wallahi sai na nuna miki ko ni wace ce.
Azumi, azumi, azumi. Zo na, zo, azumi. Ina kike?
Gani nan ina.
Yawwa, azumi. Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi.
Na'am, ina.
Ki daina shiga irin waɗannan abubuwan saboda magana aurenki. Kin ji?
Inna, kin ga ni fa babu abin da ta isa ta yi, saboda na riga na yi tsiyar, na riga na kama uwarsu, to me za ta yi?
Duk da haka Azumi, ni dai dan Allah dan Annabi ki daina yin abubuwa waɗanda za su zo su lalata miki magana aure. Yawwa.
Ai na kira Aisha Musa. Ne mata zagir zagir, ne mata kace kace, ne mata wankin babban bargo in gaya miki.
Tabija. Amma gaskiya kin yi kuskure, biki kyauta ba.
Au, kina ganin ƙyale ta cibilis kenan? Tabija, ai ne mata kace kace in gaya miki. Amana ta ta ci fa. Sannan zan ƙyale ta?
To da me kika dogara ke tunanin cewa ta ci amananki?
Abinda ta zo hannun fa ta gaya mu, da kuma ganin su da kika yi da Lukman fa.
A tunaninki wacce take ƙaunar Siyama ta soki ne?
A'a.
To bari in baki wani labari. Nabila Lady ƙawar Siyama ce, kuma karan farautar ta ce. Za su bi hanyar da duk za su bi su haɗa maganganunsu don su haɗa ku faɗa. Don kar ki koma gidan Lukman.
Ai Lukman ɗin ma ya zo, kuma na gaya mishi, na ce ya je ya aure ta magani.
Taɓija. Amma fa na raina wayanki, Hasina. Ai idan kika yi haka, kin cika wa Siyama burinta da ita da Lady. Na fitar da ke daga cikin gidan Lukman a sauƙaƙe. Shawarar da zan baki, komawarki gidanki shine kin ci su da yaƙi. Ki koma ki bar magana Aisha Musa, ki koma ɗakinki a mutunci a shawarci.
Asiya, ya na ga kin dawo ranki a ɓace?
Ba komai.
Kin san Allah? Wallahi kar ki saki in ji labarin kin je kin yi wani magana mara daɗi ko rashin arziki a cikin gidan nan. Billahi lazi in kika kuskura ta gaya min kin je kin musu rashin arziki na lahira sai ya bi ki jin daɗi. Kar ki ce ban gaya miki ba. Ehe.
Wallahi na yi mamaki Zubaida. Ko a mafarki ban taɓa tunanin Hasina za ta iya ci min mutunci haka ba.
Eh Musa, ni kaina fa na gaya mata bata kyauta ba.
Nabila ce ta shirya wannan magana kawai don ta haɗa mu faɗa.
Dan Allah ki bar komai ya wuce. Okay. To shikenan.
Usman, ka san wata wuta da take ƙara kunnuwa ko yanzu?
Wuta kuma? Wace irin wuta?
Magana ta watsa a gari, ana ta raɗe raɗi wai akan zan aure Aisha.
Aisha, wace Aisha?
Aisha ta kama na.
A ina ka ji zancen nan?
Na je wajen Hasina akan maganar dawowarta. Shi ne take ta mun wannan magana.
To yanzu ita ta yadda cewa Aisha budurwarka ce?
Ta yadda mana, tun daga shi yanzu ta ce ba za ta koma gidan ba.
To in dai haka ne, gaskiya Hasina ta bani mamaki.
Wallahi ni ma ta bani mamaki.
Yanzu duk yanda suke da Aisha, har ta tunanin cewa za ka iya zuwa ka auri Aisha?
Kai dai bari, wannan magana ta kulle min kai, na rasa ma me zan yi gaba ɗaya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Amma alaikum salam.
Kai ma ka samu labari.
Na samu, abin takaici.
Ni yanzu tsoron kula ka nake saboda ban san me zai faru ba.
Wai, wanne munafiki ne ma shirya wannan maganar?
Nabila Lady ce.
Amma kun taɓa yin magana makamanciyar irin wannan da ita?
Ba mu taɓa yi ba. A hanya kawai muka haɗu da ita sai ce mun wai ta ji labarin an ce muna soya ni da kai. Daga nan bata zame ko ina ba sai gidan su Hasina ta je ta faɗa mata.
Dan Allah ki yi haƙuri, tunda ni da ke mun san ba haka ba ne ba. Ai shi kenan.
Dan mu kaɗai mun sani ba zai zama shi kenan ba. Dole sai mun yi wani abu.
Amma wani abu kamar me?
Ya za a yi mu fahimtar da Hasina cewa ni da kai ba soyayya muke ba? Sannan ya za a yi mu fahimtar da duk wanda ya da wannan magana?
Kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Turka shi.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani